أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, yan uwa masu albarka da ke tare da mu kusa da masu bin mu daga nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, jaddada godiya muke ga Allah mai baiwa, wanda cikin baiwarsa ne ya ara mana rayuwa har ya zuwa wannan safiya da muke wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, kamar yadda aka saba gabatarwa a kowane sati a daidai wannan safiya ta Litinin. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. Karatunmu har yanzu muna cikin Suratu Al-Baqara. Darasinmu na baya, ina jin mun tsaya ƙarshen aya ta 25 a cikin surar ne, wanda zai ba mu dama in Allah ya so sai mu tashi aya ta 26, daidai fadar Allah, inna Allah la yastahi an yadriba mathala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
نعم. Na'am. Wannan aya da Malam ya karanta, Alkur'ani yana yi mana bayani ne dangane da wata sifa ta marar imani, Allah ya tsare mu. In ba manta ba, ayar da muka yi ƙarshe da ita karatunmu da ya gabata ta yi mana bayanin irin ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya tanada ga masu imani, ko ba haka ba? To wannan kamar yana iya sa duk wani mutum da Allah ya sa ma imani a cikin zuciya ta yi, ana iya tunanin yana iya imani da Allah, ya yi imani da Alkur'ani a matsayin littafin Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzon da Allah ya zaba ya aiko da wannan sako. To amma sai ya zan ba haka ba. Wasu girman kai ya wuce duk inda hake tunani, Allah ya tsare. Shi a tunani ne duk abin da za a yi kamata a ce suna su na daban ne. Duk wani abu da adda muhimmanci bai kamata a ce ana kawo wani abu wanda baya da muhimmanci a ciki ba. Wannan tunani ya ribaci mutane da yawa wajen aron al'adu. Mu a Bahaushe, Hausa, Fulani, wannan ba al'adarmu ba ce, aro ta muka yi. Domin abinda al'adarmu da manyanmu da ƙananan mu, yana nihin da masu mulki da waɗanda ake mulka, da masu arziki da talakawa, duk a cakuɗe ake hurɗa duniyar da ta gabata. Amma saboda wani aro da muka yi ko daga Turawa ko daga wa na Araba, ɗabaqatul uliya, manya kullum su dai su zama su kaɗai ne, a ware su kuma wanda ba kowa ba su zama su kaɗai ne. Kaga wannan ba al'adarmu ba ce, amma ta shigo mu ko ba ta shigo mu ba? Ta shigo mu. In baka gane ba, ita ta haifar da irin wayannan, me ake ce masu, kwatas da sauran angunne da ake keɓancewa na mutane, manyan mutane. Ba al'adarmu ba ce wannan. Saboda shi yana ji yanzu ko a masallaci fa Wani abin da yake so dama da shi wanda zai haɗa kafa da shi ya zama iri ne ne, hadu da shi wanda zai haɗa kafa da shi ya zama iri ne ne. Sadda ba iri ne ba ne ya haɗa kafa da shi sai ka ga yana kyama. To wannan ba ɗabi'a ba ce, ita ta kai Allah Tabaraka wa ta'ala shi da talaka da mai arziki da mai mulki da wanda ake mulki da kowa da ƙwari da fari da dabbobi a wurin Allah shi duk nashi ne, kuma abu guda ya ɗauke su, babu bambanci. Shi yasa zaman ka lahiya ka yadda da wannan. In an yi magana mai arziki a yi magana talaka, in an yi magana mai mulki a yi magana wanda ake mulki, in an yi magana babba a yi magana na ƙasa, shi nake magana. Wannan shi azama lafiya. To shi yasa wasu sai wannan girman ka ya ruɗe su, to in ma Qur'ani na Allah ne don me zaka ji magana irin ta ai muhimman mutane abubuwa ya kamata a yi magana. Bai kamata ana samun kaskantattun abubuwa wai ana maganar su ba a cikin Alkur'ani in hannun Allah ne, saboda wacce mugunyar aƙida ta girman kai. Allah ya tsare mu. To shi ko Allah ba ruwa ne da sauro da ƙudan zuma, ai kaga iyakar kaskancin halitta kenan ko, duk sai ka ji ana faɗin su cikin Alkur'ani. To su masu waccan ɗabi'ar wasu suna ganin bai kamata ba. Shi yasa Allah ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah ce shi kam a wurin Allah ba wani abu ne na kumya ba an yadriba mathalan, ya buga misali kuma a cikin littafi ne, duk girman littafin, duk girman darajar Qur'anin da me ma duk yadda misali yake, yace ba'udatan ko da ko kamar sauro ne, fama fauka ko abin da ya ɗara sauro, duk ba wani abu ne da Allah yake jin damuwa ko kyamar yayi misali da shi a cikin littafin Qur'ani ba, domin girman Qur'ani. Saboda shi a wurin Allah babu wata halitta da aka kaskantatta. Jama'a ina fata a fahimci haka, babu wata halitta da aka kaskantatta a wurin Allah. Ashe ko kai bawan Allah bai kamata ka kaskantar da wata halitta da Allah ya yi ba. Shi Allah shi ɗaya san hikima, ko ba haka ba? Duk abin da ka gani wallahi Allah ya san hikimar da ya aje. Yanzu zai ka kalli sauro, me ake me a sauro? To amma akwai hikima da shi Allah ya azabtar da wasu manya-manyan jagororin kafirci a duniya, ko Allah bai azabtar da wasu da shi ba? Ya azabtar da su. Ashe kaga duk wanda ka gani a cikin halitta, don Allah ka riƙe shi da girman daraja. Shi a wurin Allah kowa na da daraja, shi yake so ya faɗa ma haka. To lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayanin haka, shi ba halitta ta kowace tana da daraja, don haka babu wani abu da bayanin ta ba za ka iya samu cikin Alkur'ani ba don ganin bai isa ba. A'a, halitta ta ce in ji Allah, kowa ya isa. To na sai aka samu matsala, fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Su kan wayanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, da Qur'ani daga Allah yake, wannan ai ba matsala ce a wurin su ba, ko matsala ce? Wallahi ba matsala ba ce. Sun yadda duk abin da Allah ya halitta, Allah ya san kima tai kuma yana da daraja. Kuma wallahi duniyar ma ba ta iya tahiya in ba don da wannan tsarin ba. Ka ɗauki masu gidajen da suke keɓancewa a matsayin kwatas, me ake ce masu, ko dai menene aka kira su, ko GRA ko menene, ko ba haka ba? Wallahi inda babu wa'yancan da suka ƙaurace ma, suna iya zama wurin su dai. Wane ne zai kwashe masu shadda inta? Wane ne ma zai gina ta ma? Yanzu cikinsu akwai mai iya gina musu shadda? Bal ma akwai mai iya gina musu gida? To Allah ya tsara duniyar ne saboda kowa sai da shi duniyar take tahiya. Wanda duk kake gani kaskantacce ne, wallahi in ba da shi ba duniyar ba ta tahiya. Kuma in baka fahimci haka ba, kuskure kake yi. To yana magana warewa, annasu linnas min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadamu. Da ba kauye da dan birni ba ana bambanci ba, ana tinkawo shi dan birni yana ta bugun gaba, ko ba haka ba? Ya iya sa riga, ya iya kafa hulla da sa takalma. Na rantse da Allah, Allah in babu ba kauye, dan birni ina yake? Yanzu da aka wace kauyawa, yan birnin ba su ji ga jikinsu ba, ko ba su jiya ba? Yanzu Allah ya kawo mana sauƙi, amma an sai masa rabu dubu nawa, ɗari har da wani abu. Kago sai shi dan birni sauwa zai yi, ko ba haka ba? Ba nomawa yake yi ba. To ya ji ga jiki ne ko bai jiya ba? Ai ka yadda da tsarin da Allah ya yi ma duniya, ka zauna lafiya.
Babu wani mutum da a ƙasƙantacce, saboda yadda Allah ya tsara duniyar kowa na da nashi matsayi. To su masu imani dama akan haka suke. Shi yasa Allah ce fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Sai ce wa ammal ladzina kafaru, kaje inda matsala take hitowa. Ashe girman kai yana da alaka da kafirci, Allah ya tsare. Yace su kan da suka kafirce fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha matsala. Haba, kamar Qur'ani a ce littafi ne na Allah, sai ka ji ana maganar sauro. Saboda shi a wuri ne kawai a yi magana abin da adda daraja. Allah ce akwai hikimar yin haka. Kamar kana tambayar Ubangiji menene hikima, sai Allah ce yudillu bihi kathira. Irin wannan yana daga cikin hikimar shi mai girman kai wanda ke jin bai kamata a ambaci kaza cikin Alkur'ani ba, Allah ce to na ambata, hikimar kuma ka ɓace. Da yawa wasu sun ɓace saboda wannan kawai, shi suke kawai hujja da shi, a ce littafin Allah ne amma ana magana sabro a ciki. Allah ce yudillu bihi kathira, da yawa za su ɓace akan hanya likufrihim bihi, saboda za su kafirce da Alkur'ani, wai saboda an ambace abin da aka kaskantacce su a ganin su a cikin halitta. Wa yahdi bihi kathira, kuma irin wannan misalin da ke zakuwa cikin Alkur'ani shi ko yana ƙara shirya ne gawa masu imani, saboda za su ƙara gasgata lalle littafin Allah, Ƙur'ani littafin Allah ne, tunda shi a wurin Allah duk halitta Allah mai daraja ce. Kuma Ƙur'ani ya tabbatar da haka ko bai tabbatar ba? Ya tabbatar ta hanyar ambata duk abin da a halitta ta yi, ko da kai ga ido kana ganin kaskantacce ne, wannan sai ya kara masa imani. Allah ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, amma ba kowa ke bacewa ba don irin wannan misali illa fasikai, Allah ya kare mu. In ana magana menene fasikai ko menene fasikanci, malamai suna cewa khurujin an da'a. Allah ya ce ga abin da za a yi ba shine da'a ba, biyayya ba. To sadda ka hita daga wannan da'ira sai a ce ma ka shiga fasikanci, Allah ya tsare mu. To kenan in ko wannan shi a fasikanci, ashe fasikanci bai zama daraja ɗaya kenan, dole ya zama mataki mataki, saboda hita da'irarsa sabon Allah yana zama matsayi ɗaya, bai zama matsayi ɗaya kenan. Ashe suna yana iya haɗa su fasiki na, amma ya zama fasiki wannan mai lamba ɗaya, wannan mai lamba biyu, har a kai ga sajan a cikin fasikanci, Allah ya tsare mu. Shi yasa malamai suke kasawa fasikanci yana da mataki mataki. Ɗan ƙarami daga cikinsu shine me fasikin da yanzu ya bar shi da kai ne ya san abin nan da yake yi babu Allah ciki, Allah ma ya hana. Amma ina za a gane ƙaramin fasiki ne mai lamba ta ɗaya? Sai ka je yana yi, gaba ne na faɗuwa, hankali ne na tashi, yana jin tsoro. Wannan shi a fasikanci mataki na farko. Kuma duk wanda zai fara wani fasikanci sai ya ji haka. Kana mumininka na ƙwarai, baka saba harkar mata ba, ranar sai abokai su kwashe ka, wallahi su yadda suke sakin jiki tunda sun saba, yanzu haka za ka saki jiki. To wannan shi an mataki na farko na fasikanci a kowace harka. Manzo Allah alaihi salatu wasallam a kasuwa ba ya hana algusu ba. To in ɗan kasuwa yana da imani ba yayi, ran nan sai wasu miyagun 'yan kasuwa suka kwashe shi, a je a canza fulawa, gishiri, a maida buhu tirela, ba buhu 300 ba ce, a maida ita 350 ko 300 da kaza ko 600 ne ko menene dai. Ga dila na gasari ban san harkar kasuwa ba, ko buhu nawa ne dai, ana kari ko ba a kari? In an ɗinke da wani injimi, muna shiga kasuwa muna ganin injimin da ake ɗinke buhun, kai kana iya cewa ba na kamfani ba ne. To sadda yanzu ɗan kasuwa shi zai fara wannan algusun, wallahi ana yi ba ya jin daɗi. Amma su wayanda sun saba fa, ce malam saki jikinka, ba ga harka sai an yi haka, yau duniya ba ta tahiya. Suna son convention ɗin suke canza, ko ba haka ake yi ba? Duk saban da za a yi duniya, fasiki lamba ɗaya, wallahi za ka ji ba ya jin daɗi. In ya dawo gida sai ya ta tunanin ka bai ji abin nan da aka yi, bai ji daɗi ba. Zina yayi amma ya kwana ɓacin rai, saboda lamba ɗaya ne. Suka ce akwai fasikin da ya kai mataki na biyu, shi ko yana yi ya san sabon Allah ne amma bai damu ba. Kaga magana ta fara nisa kenan. Sabon Allah ne ya sani har ga Allah, amma babu damuwa cikin zuciya ta. Shi a fasiki lamba biyu. To fasiki na koli shine wanda yana saban Allah, saban Allah ne an yi magana cewa ya ce Kaga ya halatta shi, har yana kafa dalilai shi ga abin da yasa yake yi. Su a wurin su kenan wannan ba sabo ba ne, shi yanzu har dalili yake kafawa akan shi abin da yake ya halatta. To da zarar ka halatta haram ko ka haramta halal, yanzu ka shiga hurumin Allah, ka hita, ka kafirta. Allah ya kare mu. To wannan shine matakin fasikanci. Amma dai Allah tabaraka wata'ala da kai ne sai ya bayyana mana shin su wane ne fasika, in ma wannan bayanin ba a gane shi ba. Sai Allah ce allazina yanquduna ahdallah.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Ubangiji subhanahu wataala ce in har yanzu bayanin na fasikai baka gane ba ko bai hito hili ba, to saurara ka ji su wane ne fasikan. Ba abu ne da za a jiha juna ba, ce ni ba fasiki ba ne, kai fasiki, ya ce ya mai kai ma. Allah ce a'a, yanzu saurari fasikai, in kana ciki yi ƙoƙari ka tuba, Allah ya yafe mana. In ba ka ciki yi ƙoƙari ka yi ta roƙon Allah kada Allah ya saka. Sai Allah ce in kana son ka gane fasikai, allazina yanquduna ahdallah, duk wanda Allah ya alkawali da shi ya walwale to ya shigo. Allah ya yi alkawali da kai kar ka yi kaza, Allah ya yi alkawali da kai ka yi kaza, kuma kana da halin yi kaki, to ka shigo cikin fasikai. Allah ya tsare mu. Malamai suna cewa wannan alkawalin da za a walwale min ba'di mithaqihi, bayan Allah ya riga ya kulla shi tsakani ne da bayi, duk wanda ya walwale shi to ya shiga cikin jerin fasikai. Wa yaqdauna ma amara Allah bihi, har suna yanke abin da Allah ya umarnin an yi sala a sadar da shi. Imani Allah ya alkawali da mu tun kafin ya halicce mu, mu sadar da imanin mu, mu yadda Ubangiji ya faɗa ko ba haka ba, Allah wa iz qala rabbu wa iz akhadha rabbuka min bani adama, ba shine alwashin ba?
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ذريتهم.
Min zuhurihim ko?
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Qalu.
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Wannan shine alƙawalin da Ubangiji subhanahu wataala ya da bayansa tun suna cikin alamin zarri, ba haka malamai suka fasara ba? Ana dunkule wuri guda a shirin tsarin halittar Allah akwai alqada'u wal qadar. Menene alqadaru? Allah tabaraka wata'ala ya gama shirya duniya tun gabanin a fara ta, ya dunkule ta dunkule tun farkon duniya har ta kai ƙarshe, duk abin da zai faru sai da Allah ya gama shirya shi, ya zana shi a cikin Lauhul Mahfuz an ka aje tun ba a fara duniyar ba. Ma'ana duk abin da za a halitta, mutum da aljani, busashe da ƙwari, da tsuntsaye da itace, duk abin da za a fara halitta duniya farkon ta har ƙarshen ta, sai da Allah ya gama fulanin din aka shirya aka zana a cikin Lauhul Mahfuz yana aje. Wannan shine alƙadar. An gama kaddara komai, sai alqada'u ta biyo baya, yaya abin zai gudana tun farkon halittar duniya har zuwa ƙarshe. To tun ana cikin alamul zarra Allah ya alkawali da bayi ne ga baki ɗaya cewa yanzu ina son in kulla alkawali da ku akan imani da ni, ranar da Allah ya kaddari an kai ga halittar ku kun zama bayi, za ku yi imani da ni gaba ɗayan mu, duk wanda za a yi tun farkon duniya har ƙarshen ta muna wuri guda. Sai muka yi ma Allah alƙawari muka ce eh, mun yadda Ubangiji, ranar da duk halitta ta kawo gare mu a hitar da mu duniya, za mu riƙe ka a matsayin Ubangiji abin bauta kai kaɗai. Ka yi wannan imanin, an yi wannan alƙawari da kai, an yi da ni, an yi da ke, an yi da mu, an yi da kowa. To yanzu idan muka zo muka walwale, in Allah ya ce mun walwale almithaq, Allah ya faɗi gaskiya ko bai faɗi ba? Allah ya faɗi gaskiya.
Shi yake faɗi ana ya ce duk wanda ya walwale wannan alƙawalin da aka yi da shi, yanzu bayan an halitta shi, an ba shi iska, an ba shi abinci, an ba shi yanayi, ya hura hanci ya ce shi kam bai yadda ya bi Ubangiji ba sau da kafa akan imani, bai yadda ya bi manzon Allah alaihi salatu wassalamu ba, duk wani imani da ya kulla da alkawali da aka kulla da shi da Allah, abinda duk zai yarda da Allah ya ce ya yi watsi da shi, to ya shigo cikin jerin fasikai. Allah ya tsare mu. Kamar yanke zumunta yana da cikin alkawalin da muka yi da Allah tun gabanin Allah ya halicce mu, cewa za mu yi imani da Allah kuma za mu riƙe zumuncinmu. To haka leza yadda zumunci ke tahiya. Akwai walwale wannan alkawali ciki ko babu? Akwai. Mun yi alkawali da Allah a cikin tsarin imanin da Allah ya ce mu yi da shi tun muna cikin alamul jar, cewa in Allah ya hito mu duniya, musulmi da musulmi za mu zama 'yan uwan juna, wanda kuma bai yi imanin ba shine zai zama abin kin gabanmu, maƙiyanmu. To haka yanzu yadda aka sai yake zama. Jama'a, ko ba aka sai ba ne? Musulmi da musulmi su ne suke gaba da juna, su ne suke hasada juna, su ne suke kyamar juna. Sai ka isko musulmi da kafiri suna haka, fara guda suke rabawa. Duk wannan walwale alƙawalin da muka yi da Allah ne, walwale alƙawalin da muka yi da Ubangijinmu ne. Allah ce to duk wanda kaga ya shigo cikin jerin walwale wannan alkawali da Allah bayan an kulla shi, yana yanke abin da Allah ya kulla a sadad, irin a zo masallaci a yi jam'i ga maza. Yanzu muna da wayanda da wahala ka gane su masallaci wurin jam'i, ko babu su? Tarkul jama'atul mafrula, sallolin nan biyar a cikin jam'i an ka ce maza su yi su, barin su ga baki ɗaya mutum bai zuwa masallaci yana daga cikin walwale alkawalin da ka yi da Allah. Fasikanci ne. Yace kai ba su ɗaya ba, wasa'iru ma fihi rabdu khairin aw ta'adi shar. Duk ɗan adam kaga yayi waci da wani abu da Allah ya ce ayi, alkhairi ne ko ba alkhairi ba, alkhairi ne ya bari, to ya shiga cikin fasikanci. Duk sadda kaga mutum ta'adi sharrin, Allah ya hana, duk abin da Allah ya hana akwai illa ciki, in kaga mutum ya runguma yana cikin walwale alkawalin da muka yi da Allah. Shi yasa Allah ce wa yaqda'una ma amara Allahu bihi an yusal. Shi ko umurni ba ya ce ma amara Allahu bihi ba. Umurni in ka ji an ce umurni da larabci ana nufin me? Wanda ya bada odar to yana sama ga wanda an ka ba oda. Shi a umarni kawai. Duk odar da aka bayar sai an kalla kayan a kira ta umarni. Wanda ya ba da odar yana sama ga wanda an ka ba, sannan abin ya zama umarni. Kila ba za ka gane haka ba sai ka dawo ga kanka. Akwai sanda za ka zauna ka ce Allah, Allah ka ga halin da nake ciki, ina neman Allah abu kaza Allah ka bani. Yanzu umarni ne ka ba Allah? Me yasa to ka ce Allah bani? Ba umarni ba ne ko? To me yasa bai zama umarni ba? Saboda kai za a kalla da wanda kan nemi ya baka. Sai a ce addu'a ce kake, yanzu roƙo kake yi. Shine yake faruwa ai tsakanin maroka da sarakuna in sun zo sun aje gangun mako ba gidansu, ba suna roƙo sarki kai min kaza ba. To umarni yake ba sarki yanzu wannan roƙon sarki yake yi. Don haka in ka ji an ce umarni ne to sai dai ya zan daga na sama zuwa na ƙasa. Shi yasa ma amara Allah bihi wannan umarni ne. Wa yufsiduna fil ard, har yanzu ana gane fasikai Allah ce ta hanyar suna watsa banna a cikin ƙasa. Ashe duk wanda haga yana watsa banna a cikin ƙasa ma'asi, to wannan yana cikin jerin fasikai. Allah ce ula'ika, wayannan da kaji an sifanta ma humul khasiruna, sune masu hasara. Allah ya tsare mu. Me yasa Allah ya ce sune masu hasara? Limasirihim ila an-naril mu'abbadati alaihim, saboda in mutun ya mutu ya kafirce ma Allah, in ya shiga wata ya shiga har abada kenan. Shi ko in kaga mutun ya kafirce ma Allah, ko hankali ne bai yi amfani da shi ba. Jama'a, duk wanda ya amfani da hankali ne ba zai kafirce ma Ubangiji ba. Ba magana ilimi ba ma, ka yi amfani da hankalin da Allah ya hore ma. Shi yasa wofintar da hankali shi ke sa mutum har yanzu ya rasa ɗaukar wasu ayoyi na Allah su zama izna gare shi ya yi imani da Allah, ko ba a yi ma karatu ba.
Shi yasa ana magana hasara, galibi abinda mutane suke hararowa hasarar dukiya, ko ba haka ba? To hasara ba hasarar dukiya dai a hasara ba. Ai inda hasarar dukiya ta dai hasara, da Allah bai ambaci wa'annan da minal khasirin ba, saboda daga cikin su akwai manya-manya masu kuɗin duniya, ko babu su? Akwai manya-manya masu arzikin duniya. To ashe asara ta kumshi asarar dukiya, ta kumshi asarar jiki, ka me ka zubar da ƙarfinka ga banza. Jama'a, muna yin wannan asara ko ba mu yin ta? Muna yin ta. Wal aqal, akwai asarar hankali. Allah ya zaɓe ka, ya raba ka da dabba ta hanyar hankali, amma ka kasa amfani da hankalinka ka gano Allah kaɗai shine ya cancanci abota ma, ai iyaka hasara kenan. Shi yasa ma Allah ke mamaki, yace kaifa takfuruna billahi.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Na'am. Shi yasa Allah da kai ne mamaki yake yi, ko zargi da inkari, a ce bawa a kira shi ga Allah, a gwada mai hanya, amma har girman ka ya sa ya ce bai yarda da Allah ba. Ba haka wasu ke faɗi ba, su koyar da wai akwai Allah ba, ko ba a samu masu faɗin haka? Allah mamakin yake yi mutum ya kafirce ma Allah. Shi yasa yake kaifa takfuruna billahi, yaya za a yi wai mutum ɗan adam ya kafirce ma Allah? Kamar kana tambaya Allah, to me yasa ake mamakin mutum ya kafirce ma Allah? Sai ce ɗan adam ba zai yi lura ba ya sa hankali ne ya kalli ayoyin Allah, su dai sun ishe shi. Kanka ka dibi kanka kawai ya ishe ka ka gane akwai Allah. Ya ce ɗan adam ya duba, wa kuntum amwata, duk wanda an kai yanzu an yi sadda babu shi ko ba a yi sadda babu shi ba? To kana ina? Allah ce kuna can ƙwayar zarra, Allah ya zo, ƙada'u ta zo, halitta ta kawo gare ka, kana cikin tsatson babanka, sai a kaɗa ɗigon maniyin a cikin mahaifan mahaifiyarka. Ka ko san ba yanzu muka san lab ba, sadda an ka fara halittar duniya akwai maganar lab? Ka san wanda na yi magana ai lab ma ana iya hadawa, ko ba haka ba? To ai maganar ta wuce nan, tunda an fara halittar ne tun ɗan adam bai fara tunanin wannan ba. Yace fa ahyakum, maniyin na kwance cikin mahaifiya mahaifiya, sai Allah ya rayar da maniyin, sai a sa mai rayuwa. Thumma yumitukum, sai ka ji an aihi jariri, ko ba haka ba? Ya zo ya yi iya adadin da Allah ya hukunta mashi, sai a ce yau wane ya mutu. Duk ba haka rayuwa take tahiya ba. Thumma yuhyikum, bayan mutuwa kuma Allah ce zan tada ku, thumma ilaihi turja'una, sai a tara ku a wurin Allah saboda a yi sakamako. Yanzu duk duniya tare da ci gaban nan da aka kai, don Allah akwai wanda ya isa ya musanta haka abin yake? Babu. Komai kahircin mutum bai isa ya musanta haka abin yake ba. To ashe dole kai mamaki idan ɗan adam ya tabbatar da haka, wayan ga ayyuka na Allah kuma su kasa bashi dama ya yi imani da Ubangiji halitta, ai dole kai mamakin wannan. Shi yasa Allah da kai ne yake mamaki. Yace in ma wannan bai ishe ka ba, to ka kalla huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi. Ma fil ardi anan ai al ardu wa ma fiha. Ubangiji ta'ala ce to ka kalli ma halittar ƙasa. Jama'a, ba Allah ne subhanahu wata'ala da ake kira ku bauta ma ku riƙe shi a matsayin abin bauta ya halitta muku ƙasa ba jami'an gabaki ɗaya, litantafi'u bihi wa ta'tabiru. Ai halittar ƙasa da aka yi maku ba haka kawai gaban za Allah ya ba.
Abinda Allah ke nufi, sadda ka zama ɗan adam, idanunka na buɗe, ga hankali, ga wayo, ga hikima, a ma ka gane kai wannan shinhida wallahi mai ita ya cancanci abota mashi. Yadda Allah ya shirya ƙasar kenan, da wannan manufa Allah ya shirya ƙasar. Ka kalli nan fako ya cancanci a zauna a share, nan kuma fadama abinda ta cancanta a gyara, a noma, a samu abincin da za a ci. Kai wanda ya wannan shirin wallahi dole ka sallama mashi. Saboda haka Allah ya wannan halittar haka ta zamo abin lura gare ku. Thumma stawa ila sama, sannan Allah ya sake komawa ya halicci sammai bakwai, fasawwahunna, ya daidaita su da adadin halittar ƙasa bakwai, shi adadin halittar sama bakwai. Duk wannan Allah ya yi ne saboda me? Ya zamo abin lura ga mai hankali, ya zamo abin da zai ja hankalin mai hankali zuwa ga imani da Allah. Allah ya hukunta sab'a samawatin, sammai bakwai, wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma dama shi Allah masani ne ga dukkan komi. Mujmalan Allah ya san duniya jumlace, wa tafsilan kuma Allah ya san duniya ɗai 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 ɗan ɗinta. Duk abin da zai faru, sansame da zai famfare ƙwara ɗaya, fiffiken bishiya da zai famfare ya faɗo, wallahi bai waɗuwa sai da sanin Allah. To ya za a yi wani abu ya faru ba da sanin Allah ba? Allah ce to yanzu a ce ɗan adam ya kalli wa'annan ayoyi kuma har ya zan yana girman ka, yana cewa kai shi bai yadda akwai Allah ba, ai dole kai mamaki. Shi yasa wa'ansu da Allah yawa arziki cikin masu musan akwai Allah, in Allah ya sa su cikin gungun masu zuwa saman jannati, in suka zo sai ayoyin Allah su musulantar da su. An sha samun haka jama'a ko ba a sha samu ba? Ayoyin Allah ne, ai ba Qur'ani ka karanta musu ba, ba hadisan manzon Allah da sunna ka koya musu ba, amma sama ya tai wata duniya ya tahi sai gane kai abin nan ba zai zanga banza ba. To haka ake tunani. Hankalin da Allah ya yi ma kawai ya ishe ka ka sa ayoyin Allah gaba, kanka ka fara kallawa, sannan ka kalli duniyar da ke kewaye da kai, wallahi ya isa ka sallama ma Allah. Sammai bakwai da ƙasai bakwai da Allah ya yi, babu gimshiki, babu azara, kuma ba a taɓa samun matsala ba. Wannan ɗaya ya isa mutum ya yi imani da Allah. Ina jin in lokaci ya yi muna iya ajewa na aiko? Ban san akwai saura? Lokaci ya yi ko? To ina jin nan gabar ajewa ce, kamata ya mu aje karatun yau. A nan abin da muka yi bayani daidai Allah ya ba da lada, wanda kuskure ne Allah ya yafe mana, ya cire shi cikin zukatan masu sauraron mu. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.